Sunana Fatima Sufiyan.
A wannan ne karon farko da kin ka ziyarci wannan gidan TV namu na Maibiredi TV. Za mu so mu san makasudin ki na halarta wannan gidan TV namu.
Eh, na ziyarci wannan gidan TV ne saboda in faɗi mai gidana da ayyukan shi, mu kuma jawo hankalin al'umma kan su zaɓe shi kan abubuwan da yake. Na farko dai, sunan mai gidanmu Abdulhafiz Umar Barau, wanda aka fi sani Ɗan Isan Gusau.
Idan an ka ce kila al'umma za su fara fitowa su yi kira ga wani ɗan siyasa fito takara, kila akwai wani abin alheri na wannan ɗan tahaliki da kuma gani wanda ja hankalinku na kuwa kira gare shi ya fito wata takara. Za mu so mu san menene, wani irin ayyuka ne na alheri sun ka ja hankalinku wanda kun ga cancanta ya fito wannan takara?
Ta Hafiz Umar Barau dai Ɗan Isan Gusau ya yi abubuwa da dama wanda ya ja nima hankalina na shigo cikin wannan siyasa gadan-gadan. Na farko, ni dai malamar makaranta ce. Na ga abubuwa da ya yi da dama kan ɗalibai, ya ɗauki nauyin ɗalibai sosai. Ni na gani da idanuwa na, kuma na yi zama da makarraban shi kan tattauna kan abin da yake, suka gaya min cewa shi bai san ma iya adadin taimakon da yake ba, amma takaitacce dai za su bani labarin abubuwan da yake, wanda ni ma na taba gani. Ni ma malam makaranta, na ga ɗaukan nauyin da ya ma wasu.
Kamar waɗanne irin ɗaukan nauyi kama ɗalibai?
Kamar biyan musu kuɗin makaranta da feeding abincinsu. Ya ɗauki nauyin marayu, sa su makaranta, da 'yan gudun hijira da dai sauransu hakan. Sannan kuma akwai tallafi da ya ma mutane irin gajiyayyu, na ƙasassu, marasa lafiya, asibitota, sannan kuma da wanda ba su da jari na sana'o'i, duk ya taimake su, ya tallafa musu. In ban mance ba, jiya ma ina nan naji an kira waya aka ce ga wasu na suna bukatan a biya musu kuɗin aiki a asibiti, kuma ya je ya biya an musu.
Idan na fahimce ki kenan, ku al'umma ku kun ka ga cancanta ku kira shi hitowa ya shiga siyasa.
Tabbas, Hafiz Umar Barau bai da ra'ayin shigowa siyasa. Mu ne muka ja hankalin shi domin ya shigo siyasa saboda ya taimaki talakawa da al'umma.
Da dama yakan kasance al'umma su kira mutum da sunan ya shigo takara, amma sukan fito su nuna mashi kujerar da suke so kila ya takara. Ku ko yanke shawarar a wata kujera da kuke neman ya yi takara kanta?
Fata ya fito kujerar sanata Zamfara Santara.
Na san da dama idan an ka ce mutum ya fito wata takara, to zaki ga akwai mutane wanda suke ba wasu 'yan siyasa ko kuma su ayyukan tawali'u suke nema na ya fito ya takara, amma kuma da zarar hito wannan takarar sai ki ga al'umma sun juya mashi baya. Wani tabbaci zaki ba al'umma cewa idan shi wannan ɗan tahaliki an shirya ansa kokenku na hito wannan takara, to za ku hito kwanku da kwarkwata ku ku zaɓe shi kuma ku ci gaba neman mai al'umma?
Gaskiya mu al'umma ban tunanin za mu juya mashi baya, saboda Hafiz Umar Barau mutum ne adali, mai adalci, mutum ne mai tausayi, mai tausayin marayu, musamman marayu, yana tausaya marayu. Mutum ne adali wanda tun kafin ya hau siyasa yana abin da ya kamata. To ba mu tunanin cewa in ya samu zai juya mana baya, bare mu ma mu juya mashi baya. Insha Allahu za mu ba shi haɗin kai 100% kuma ba za mu juya mashi baya, saboda tunanin mu zai yi abin da ya kamata. Mun san zai yi tun da gashi ya fara tun kafin ya fara mulki.
A wani kira za ki ga su musamman mata da matasa akan shi wannan ɗan takara naku na ica, idan ya fito ya ansa wannan koke naku ya fito wannan takara, na su hito su zaɓe shi kwansu da kwarkwata su domin ganin cewa an ci nasara a zaɓen da ke tafi?
Eh, kiran da zan yi ga 'yan uwana matasa, musamman mata, in Hafiz Umar Barau ya fito wannan takara, ina fatan za mu fito mu ba shi haɗin kai, mu dangwala mishi zaɓe ya ci, Yanda za ya taimake mu, ya duba kukanmu, ya duba kukanmu, ya koka mana. Za mu ba shi haɗin kai sosai. Ina kira ga matasa, don Allah mu fito kwanmu da ƙwarƙwata mu ba shi haɗin kai ranar zaɓe.